Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran Al'umma TV tare da ni Bashir Ibrahim Anka. Farko ga kanunsu. An shawarci maza da su daina cin zarafin mata da ƙananan yara. Hukumar da ke kula da ayyukan bangar siyasa a jihar Zamfara ta rusa wani ofishin jam'iyyar APC da kama wasu masu laifi. Gwamnan jihar Katsina ya ce a yanzu ba za a sake yin sulhu da 'yan bindiga ba. Uban ƙasar 'Yan Kuzo ya rasu a lokacin da yake karɓar magani bayan da 'yan bindiga suka kai masa hari. Cristiano Ronaldo ya ce yanzu mafarkinsa ya zo ƙarshe bayan cire su a wasan cin kofin duniya. Ga cikakkun labarun. Kwamishiniyar mata da ƙananan yara ta jihar Zamfara, Hajiya Zainab Lawal Gumi, ta yi kira ga mazajen jihar da su ji tsoron Allah su guji cin zarafin mata domin su ne suka fi kowa rauni ta kowane fanni. Hakan na kunshe a wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar Suleiman Isa ya sanya wa hannu, kuma aka raba wa manema labarai a Gusau. Hajiya Zainab ta yi wannan kiran ne a wajen bikin cika kwanaki 16 na fafutukar yaƙi da cin zarafin mata da aka yi a ma'aikatar mata da ƙananan yara da ke Gusau. Wakiliyarmu Rabi'atu Lawal Adam na da ƙarshen rahoton.
Kwamishiniyar ta ce saboda taɓarɓarewar lamarin ana samun tashin hankali tsakanin mata da miji, tsakanin masoya da kuma tsakanin uba da 'ya'ya. A cikin saƙon fatan alkhairi, wakiliyar hukumar HACL da hukumar USAID ta ɗauki nauyin gudanar da aikin, kuma shugaban mai kula da shirin yaƙi da cutar ƙanjamau a jihar, Hajiya Fa'iza Labaran, ta wayar da kan jama'a kan muhimmancin sanin halin da suke ciki da kuma tabbatar da alaƙa da kulawa da jinyar tsakanin masu ɗauke da cutar a cibiyoyin kiwon lafiya 13 da ake tallafawa a jihar. Ta yi kira ga mutane da su daina kyamar da wariya a tsakanin masu ɗauke da cutar mai karyar garkuwa. Ma'aikatar mata da ƙananan yara ta jihar ne suka shirya taron na shekarar 2022 na kwanaki 16 na fafutuka tare da haɗin gwiwar hukumar Health System Consult. Rabi'atu Lawal Adam, labaran Al'umma.
Kwamitin yaƙi da bangar siyasa na jihar Zamfara ya rusa ofishin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC da ke kusa da fadar gwamnatin jihar Zamfara. Bakyasuwa ya ce ruguza ofishin yaƙin neman zaɓen ya biyo bayan wani rahoton sirri da ke nuna cewa ana amfani da ofishin a matsayin maɓoyar miyagu tare da sayar da kayayyakin gyaran motoci da ake zargi na sata ne, babura da kuma miyagun ƙwayoyi. Ya kuma ce kwamitin na aiki ba dare ba rana domin yaƙar 'yan bangar siyasa da kuma tabbatar da yaƙin neman zaɓe babu ƙauƙautawa daga dukkanin jam'iyyun siyasar jihar. Don haka ya yi kira ga jam'iyyun siyasa da 'yan siyasa da su ba wa kwamitin haɗin kai a ƙoƙarinsa na ganin an gudanar da yaƙin neman zaɓe cikin lumana a zaɓe mai zuwa. Gwamna Aminu Bello Masari na jihar Katsina ya jaddada matsayin gwamnatinsa na cewa ba za a sake tattaunawa da 'yan ta'adda ba saboda rashin amana. Masari, wanda ya bayyana matsayin gwamnatinsa a lokacin da yake mayar da martani ga rahotannin kafafen yada labarai na cewa wasu shugabannin 'yan ta'adda sun fara miƙa makamansu ga gwamnati, ya ce zai aiwatar da dokar ne kawai da nufin hukunta mutanen da suka aikata laifuka a jihar. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim na da cikon rahoton.
A shekarar 2019 ne Gwamna Masari ya yi wa 'yan ta'adda afuwa karo na biyu bayan rangadin da ya kai matsugunan Fulani da kuma gungunan 'yan ta'adda da ke dajin Ruga a tsakanin 4 zuwa 9 ga watan Satumba, inda 'yan ta'addar da kwamandojinsu na dajin suka yi tir da 'yan ta'addan. Gwamnonin Arewa maso Yamma ne suka amince da yarjejeniyar zaman lafiya bayan wani taron zaman lafiya da tsohon Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu ya kira a Katsina, wanda ya taimaka wajen tattaunawa da wakilan 'yan ta'adda daga jihohin Katsina, Kebbi, Sokoto, Neja, Kaduna da kuma Zamfara. A wata hira da Masari ya yi da manema labarai, ya ce masu neman wata alaƙa da gwamnatinsa su je su yi sulhu da 'yan uwansu a ƙauyuka da al'ummominsu domin ba zai sake amincewa da su ba. Ya musanta rahoton cewa wasu shugabannin 'yan ta'adda a jihar sun fara miƙa makamansu da albarusai ga gwamnati sakamakon hare-hare da sojoji ke ci gaba da kaiwa, domin haka ya ce ba zai sake amincewa da masu laifi ba. Khadija Sani Ibrahim, labaran al'umma.
Kuna kallon labarun ne daga gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, za mu tuna muku kanun labarun. An shawarci maza da su daina cin zarafin mata da ƙananan yara. Hukumar da ke kula da hana bangar siyasa a jihar Zamfara ta rusa wani ofishin jam'iyyar APC da kama wasu masu laifi. Gwamnan jihar Katsina ya ce daga yanzu ba za a sake yin sulhu da 'yan bindiga ba. Idan muka dawo kashi na biyu kuma, za ku ji cewa uban ƙasar 'Yan Kuzo ya rasu a lokacin da yake karɓar magani bayan da 'yan bindiga suka kai masa hari. Cristiano Ronaldo ya ce yanzu mafarkinsa ya zo ƙarshe bayan cire su a wasan cin kofin duniya. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa. Uban ƙasar 'Yan Kuzo da ke ƙaramar hukumar mulkin Tsafe da ke jihar Zamfara, Kogo Alhaji Hamza, wanda 'yan bindiga suka harba, ya rasu yana jinya a asibiti. 'Yan bindiga sun harbi uban ƙasar a lokacin da yake kan hanyarsa ta komawa gida daga garin Tsafe, inda aka garzaya da shi a asibitin tarayya da ke Gusau. Ya rasu a daren Asabar. Ƙauyen 'Yan Kuzo shine mahaifar shugaban 'yan bindiga Ado Aleru, wanda sojojin Najeriya ke neman ruwa a jallo. Wani ɗan yankin mai suna Audu Muhammad ya shaida wa manema labarai cewa 'yan bindigar sun kai harin ga uban ƙasar, inda suka so su yi garkuwa da shi, amma ya ƙi tsayawa, wanda hakan ya yi sanadiyar buɗa masa wuta. Tsohon ɗan wasan Manchester United Cristiano Ronaldo, wanda ya lashe kyautar ɗan wasan duniya Ballon d'Or har sau biyar, wanda kuma ya samu gagarumar nasara a wasan cin kofin duniya zagayen farko, wanda kuma ya samu gagarumar nasara a wasan cin kofin duniya a zagayen farko, ya kasance abin cece-kuce a lokutan da suka gabata, tun daga ficewarsa daga ƙungiyar Manchester United zuwa rigimar da ake yi a cikin tawagar 'yan wasan Portugal, inda Ronaldo ya fara daga benci a wasanni biyu da suka gabata. An yi fama da munanan halin ɗan wasan a baya-bayan nan, sai dai duk da zarge-zargen da ake yi masa, Ronaldo ya dage cewa ƙasarsa ta Portugal ba ta kau ba. An yi fama da munanan halin ɗan wasan a baya-bayan nan, sai dai duk da zarge-zargen da ake yi masa, Ronaldo ya dage cewa ƙaunarsa da ƙungiyar ƙwallonsa ta Portugal ba ta kau ba, kuma goyon bayan da yake baiwa takwarorinsa na nan. Ronaldo, ɗan wasa ɗaya tilo da ya zura ƙwallaye a gasar cin kofin duniya daban-daban har guda biyar, ya yarda cewa mafarkinsa ya ƙare yana da shekaru 35 a duniya. Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Hukumar da ke kula da hana ayyukan bangar siyasa a jihar Zamfara ta rusa wani ofishin jam'iyyar APC da kuma kama wasu masu laifi. Haka ma an shawarci maza da su daina cin zarafin mata da ƙananan yara. Uban ƙasar 'Yan Kuzo ya rasu a lokacin da yake karɓar magani bayan da 'yan bindiga suka kai masa hari. Kun ji cewa gwamnan jihar Katsina ya ce daga yanzu ba za a sake yin sulhu da 'yan bindiga ba. Da ƙarshe kuma kun ji cewa Cristiano Ronaldo ya ce a yanzu mafarkinsa ya zo ƙarshe bayan cire su a wasan cin kofin duniya. A madadin waɗanda suka haɗa labarun, sai da na fasara na karanto nake cewa bisalam.